صلى الله عليه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa mu wannan kafa ta Afirka TV 3 wadda muke haɗuwa don karanta wannan littafi mai albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah الجعفي مولاهم البخاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Wanda muna cikin a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan darasi na 48 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma muna cikin Kitabul Iman, muna babu it'ami ta'ami min al-islam, wato babin da yake bayanin ciyar da abinci yana daga cikin musulunci, yana daga cikin imani, wanda kusan mun yi bayanai akan wannan hadisi a gaba ta ƙarshe da muke a darasin da ya gabata akan batun yaɗa sallama da rashin keɓe shi ga sanayya, wanda kuma gaban da muke a kai yaɗa sallaman nan, wato akwai inda aka iyakance cewa wanda ba musulmi ba shi ba za a fara masa sallama ba, kamar yadda muka kawo hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, annabin Allah ce kada ku fara Yahudu da Nasara da sallama. Saboda haka ba a fara su da sallama. To amma in su suka yi sallaman, ya ya kamata a yi? To hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da ya zo asali hadisin Aisha radiyallahu anha, kissan Yahudawa lokacin da suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ce masa assamu alaika, wanda su maimakon assalam sai suka canza suka ce assamu, wato mutuwa ta sauka a kanka. Sai annabin Allah lokacin da Aisha ta ji wannan ta ce la'anan Allah da fashin Allah ya tabbata a gare ku. Sai annabin Allah a lokacin shi annabin Allah ya ce wa alaikum. Ita Aisha kuma sai ta ƙara da wato a cewa fushin Allah da la'anan Allah ya tabbata a kanku. Sai annabin Allah ya koɓe ta ya ce baki ji abin da na ce ba ne? Iya wannan abin da na faɗa ya wadatar, kar ki ƙara wani abu a kai. Ai Allah ba zai amsa masu a kaina ba, ni kuma abin da na faɗa Allah zai amsa mani a kansu. Saboda in ka ce wa alaikum kuma haka shikenan, duk abin da mutum ya faɗa to ka mayar masa. Wanda ya zo hadisin Anas bin Malik cewa sallaman Yahudu haka suke yi, saboda haka in sun yi sallama ku mayar masu da wa alaikum. To wa alaikum, waɗansu malamai suka ce wannan kawai shine salon da za a amsa wa dukkan wanda ba musulmi ba, ko da ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda akwai waɗanda suke rayuwa ko suke karatu wanda ba musulmi ba za su iya yin wannan, ba wani kalma ce mai wahala ba. To suka ce in dai za a amsa musu wanda ba musulmi ba a tsaya wa alaikum shikenan, saboda ka mayar masu da daidai abin da suka faɗa, kamar yadda Allah ce wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, ko ku ƙara kyautatawa sama da yadda aka muku sallama, ko kuma ku mayar da daidai gwargwadon yadda aka muku sallama. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ya in dai sun faɗi sallama yadda musulunci ya kawo shi, to a amsa masu yadda ake amsa wa musulmi, wa alaikumus salam. Saboda haka wanda wannan yana da ƙarfi, wanda wancan da aka ce wa alaikum, asalin annabin Allah ya faɗa ne yadda suke sallama, ba irin sallamar da musulmi suke yi ba, sukan ce assamu alaikum ne. Saboda shi yasa ya ce yadda za a amsa masu wa alaikum.
Wa in kana shi ma akwai wajihi na wannan. Saboda haka wannan shine a taƙaice akan abin da ya shafi sallama. Za mu ci gaba a babi na gaba wanda Imam al-Bukhari ya ce babun min al-imani an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wato babin da ya zo cewa yana daga cikin imani, bayanin cewa yana daga cikin imani ka so wa ɗan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka, wato na alkhairi kenan, ba wai na sharri ko na fitina ko na musiba ba. Da wannan bil munasaba kaga hadisin da ya gabata ciyar da abinci, wanda yana da cikin so ne zai sa mutum ya yi me? Ya ciyar da ɗan uwansa, wanda ko da bayi da shi zai so a ce shi ma ya samu ya taimaka. Kamar yadda yake yana cikin imani ka kiwa ɗan uwanka abin da kake kiwa kanka, abin da baka so wa kanka kar ka so wa ɗan uwanka, abin da kake son a maka ka yi wa ɗan uwanka, abin da baka son a yi maka kar ka yi wa wani. Wanda shi ma ya tabbata a Sahih Muslim hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe kuma yake son Allah ya nesa tashi daga wuta ya shigar da shi aljanna, to ya zo wa mutane irin abin da yake son a zo masa, wato ya mu'amalanci mutane irin yadda yake son a mu'amalance shi. Kaga in yana kin abu to shi ma kar ya yi wa wani, baya son a yi masa to kar ya yi wa wani shi ma. Saboda haka yana daga cikin imani mutum ya so wa ɗan uwansa musulmi abin da yake so wa kansa. Ya kawo an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga annabin Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayanku ba zai cika ba, ya zama cikakken mumini, hatta yuhibba li akhihi, har sai ya so wa ɗan uwansa, wanda riwayan Imamu Muslim min alkhairi. A wata riwaya ta Muslim hatta yuhibba li jarihi, makwabcinsa, wato ya so wa makwabcinsa abin da yake so wa kansa, ba zai cutar da shi ba, ba zai yi wani abin da makwabcinsa zai cutu ba. Saboda haka abin da yake son wa kansa ya so wa makwabcinsa shi. A riwayan Imamu Muslim da ya zo ƙarin cewa sai ya so wa ɗan uwansa, wato ya so wa makwabcinsa, wato alkhairi irin wanda yake ma yuhibbu li nafsihi, irin abin da yake so wa kansa na alkhairi. Saboda haka kenan a idan aka samu takara kenan, abin da kake so wannan yana so, idan wani ya samu to ka taya shi murna kenan. Na kai ma kana so wa kanka ɗan uwanka ya samu to kai masa murna, ba ka koma kana adawa da shi ba. Saboda watakila wannan so da kai masa za ku haɗa kanku wajen kawo ci gaba wa al'umma. Don idan kai adawa, watakila alkhairin da yake so za ka je ka rusa, ko kuma ka yi ƙoƙarin ɓata shi a wajen mutane ko kuma waɗanda suke ɓangaren ka. Da wannan ba daidai ba ne. Yadda ka so ka samu wannan dama, Allah bai ƙaddara ka samu ba, ɗan uwanka ya samu, to ka taya shi murna kuma ka ba shi haɗin kai, ka kuma wato yi nasiha wa mutane su goya masa baya wajen kawo ci gaba. Da wannan hadisi la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka a wannan Kitabul Iman Duk waɗannan ayyuka suna fassara abin da Imam al-Bukhari ke cewa imani zance ne da aiki. Waɗannan ayyuka duka suna shiga cikin imani. Wato ayyuka ne wanda idan ana ta'riful iman ba itikadi kaɗai ba ko talaffuzi da harce, dole ayyuka ma suna shiga cikin imani. Da su ne imani ke ƙaruwa, da su ne imani ke raguwa, da su ne ake samun bambancin daraja tsakanin muminai. Wanda ya fi wato ɗabbaka su, darajarsa ta ɗara wanda baya ɗabbaka su. Saboda haka Imam al-Bukhari ya ci gaba da kawo babuka, yake cewa babu hubbun rasuli sallallahu alaihi wasallama min al-iman. Da ya kawo a baya cewa wato imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. To sai ya biyo da waye ya kamata mutum ya fi son sa sama da kowa a duniya. To sai ya kawo cewa yana da cikin ayyukan imani cewa babin da ya zo don bayanin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin imani, yana da cikin ayyuka da suke shiga fi musamman iman. Sai an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, ce lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na ransa da wanda raina ke hannunsa. Wanda wannan annabin Allah yake rantsuwa da haka, wanda zai zo mana kitabul aiman wan nuzur, yadda ake rantsuwa da yadda annabin Allah yake rantsuwansa. Wallazi nafsi biyadihi duka yana cikin rantsuwa da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawan rantsuwa da shi. Kuma wannan rantsuwa da yi a nan ba tare da wato akwai abin da ya sa ya rantsuwa ba, sai don ya nuna girman abin da zai faɗa da muhimmancinsa. Saboda rantsuwa ibtida'an yakan yi ne idan mutum kana son ka nuna masa muhimmancin abin da za ka faɗa da girmansa, ko kuma wanda yake shakka kana son ka yaye masa shakkan abin da kake faɗa masa, za ka rantse masa, ko kuma wanda yake musu wanda shi kam a nan za a rantse masa don tabbatar da wato abin da ka faɗi. Kamar yadda yake a hadis Abdullahi ibn Abbas da yake bayani akan masu wato jayayya ko kuma masu husuma akan wani abu, wannan yana ce nashi ne, wannan ya ce ba nashi ba ne. Yake cewa wanda yake da'awan wani abin da yake hannun wani cewa nashi ne, to shi zai kawo shaida. Wanda yake musu kuma to rantsuwa ne. Idan wancan ya kasa kawo shaidu, to wannan wanda ake ƙara kenan shi zai rantse cewa wannan abin wato nashi ne, wancan kuma da'awan ƙarya yake yi. Saboda haka a nan annabin Allah ya rantse ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa. Da wannan kuma ishara ne gare mu cewa rayuka ɗin nan a hannun Allah suke, shi ke rayarwa, shi ke kashewa, shi ke kulawa da rayukan, yake ba su abin da suke rayuwa da shi. Saboda haka a wannan a tauhidul rububiyya ne da ke kuma daɗa tabbatar da tauhidul uluhiyya, wanda in ka yadda cewa ranka a hannun Allah yake, to ya kamata duk abin da za ka yi ka kaɗaita wannan da ranka ke hannunsa, ka kiyaye dokokinsa, sai ya kiyaye maka a wannan ran naka, ya masa ni'ima lokacin da zai ɗauke shi. La yu'minu ahadukum, annaban Allah ce imanin ɗayanku ba zai cika ba, hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi, har sai na fi soyuwa a gurinsa sama da yadda yake son mahaifinsa da kuma ‘ya'yansa. Wanda a wannan hadisi an gabatar da mahaifi kafin ‘ya'ya. Dalili kuma saboda babu wani a duniya da bai da mahaifi, Banda Isa ɗan Maryam da Adam alaihi salam. Amma ba kowa ne yake da ‘ya'ya ba, amma babu ɗa face yana da mahaifi. Saboda haka, saboda ɓangaren uba kuma ɓangaren girmamawa, wato ya girmama annaban Allah sama da yadda yake girmama iyayensa, wanda kenan idan da iyayensa za su faɗa masa wani abin da ya ci karo da abin da annabin Allah ya umarni da shi, to zai gabatar da abin da annabin Allah ya yi umarni da shi sama da abin da iyayensa suka umarce shi da shi. Kamar yadda ya tabbata kissan Sa'ad ya zo a Sahih Muslim, abin da ya gudana tsakaninsa da mahaifiyarsa lokacin da ya musulunta, take gwada masa cewa girman hakkinta a kansa, idan dai yana mata biyayya da gaske to ya rabu da wannan addinin. Ya nuna mata cewa wannan kuma ba zai yiwu ba, har yake ce mata ta yajin cin abinci saboda ya yi tausayi ya sa shi ya daina wannan addinin. Ya ce, ya ke mahaifiyata, ki ji, ko rayuka 100 kike da su, ina kallo rai ɗaya bayan ɗaya yana fita har 100n nan su ƙare, ba zan rabu da wannan addinin ba. Ta tabbatar da cewa Sa'adu ba zai taɓa barin addinin musulunci ba. Saboda haka kenan wannan shi ke tabbatar da wato girman wato iyaye, wanda ya tabbata a Mustadrakul Hakim kissan Abdullahi bin Abdullahi bin Ubay bin Salul, sahabin manzon Allah mutumin kirki, wanda uban shi shine shugaban munafukai. Lokacin da annaban Allah ya zo wucewa wani majalisi, bayan shi Abdullahi ya musulunta, wato yana musulunci, shi ɗan shi Abdullahi bin Ubay ɗin, wancan kuma yana munafuncinsa. Sai yake cewa annabin Allah, wato kuran da abin hawansa ya tayar ya dame su a majalisinsu, banda kissan da ta gudana tare da Usama can a baya, wanda ya faɗa wa annaban Allah maganganu, sai ɗansa ya ce, annaban Allah, wallahi in ka ga dama ka bani izini zan falle kan mahaifina. Wanda annaban Allah ya fi masa mahaifinsa, zai iya halaka mahaifinsa ya kare annaban Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa mafi yawa za ka ga sahabban manzon Allah in suna magana sukan ce fidaka abi wa ummi, wato zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Ya tabbata Bukhari da Muslim hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata rana annaban Allah sallallahu alaihi wasallama ya saya yana musu magana, ya ba su labari, yake cewa wani bawan Allah, Allah ya ba shi zaɓi guda biyu, na ko Allah ya ɗauki ransa ya shigar da shi aljanna, ko kuma ya buɗa masa a rayuwa, ya yalwata masa, ya ba shi dukiya, ya ba shi jin daɗin duniya. Sai bawan nan ya zaɓi abin da yake a gurin Allah. A lokacin da annabin Allah yake faɗan wannan magana, sai Abubakar Siddiq ya fashe da kuka. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka juya suna ce, wannan tsohon kuma me ya same shi, me yake kuka? Abubakar yana cewa fadainaka bi aba'ina wa ummahatina, ya annabin Allah, mun fanshe ka da iyayenmu maza da mata. Sahabbai suke cewa to wannan tsohon kuma me ya same shi yake kuka yake faɗan wannan magana? Ashe nan ba su san cewa wannan mutumin da Allah ya bashi zaɓi annaban Allah ne da kansa ba. Sai daga baya suka fahimce ka suke cewa ashe nan Abubakar ya fi mu fahimta, ya fi mu fahimtan al'amuran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan kuma za kamar yadda za mu gani insha Allah ta'ala cikin waɗannan hadisai za mu dinga ganin haka, wanda kuma Allah ta'ala ya tabbatar da wannan, ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annaban Allah ya fi cancanta a wajen muminai sama da kawunansu.
Wanda a cikin suratul Tauba yake cewa ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rab an yatakhallafu an rasulillah wala yarghabu bi anfusihim an nafsihi. Bai dacewa ga mutanen Madina da wanda suke kewaye da Madina na ƙauyawa su zama wato suna gudun mutuwa, ba za su fita jihadi ba, su so rayukansu sama da ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan za su iya sadaukar da rayukansu don kare annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda wannan tarbiyya sahabban manzon Allah sun yi wa ‘ya'yansu, ya tabbata Bukhari da Muslim, hadis Abdurrahman bin Auf da yake ba da labari a yaƙin Badar, yake cewa bayan sun yi sahu don tinkaran kafirai a filin daga, sai ya ga ta gefen damansa wani yaro ne ƙarami, ta gefen hagunsa ma haka. Sai na gefen dama ya zungure shi, sai da ya ɗan sauko yana masa magana a sirri, ya ce, ya kai baffana, da Allah in ka ga Abu Jahal ka nuna mini shi. Sai Abdurrahman bin Auf ya ce, me kake son ka yi masa? Ya ce, ai ba abin da zai raba ni da shi sai mutuwa. Ce me yasa? Ya ce, naji yana adawa, yana sukan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana haka sai na gefen hagu ma ya sake zunguransa, ya sunkuyo shi ma ya faɗa masa irin abin da na dama ya faɗa masa ba tare da sun yi shawara da junansu ba. Wanda kuma yana haka sai ya hango Abu Jahlin, sai ya gwada masa cewa gashi can. Ya ce sai suka fuskanci Abu Jahlin kamar yadda shahu idan ya ga ‘yar kaza zai je ya fisge shi, haka suka tinkare shi da takubansu, ba su rabu da shi ba sai da suka kai shi kasa. Saboda haka wannan wato abin da annabin Allah yake cewa imanin ɗayanku ba za ta cika ba ko ba zai cika ba har sai ya so ni sama da yadda yake son mahaifinsa da ‘ya'yansa, wato wajen tausasa musu, wajen jin kansu. To haka ya kamata ka so annabin Allah. Wanda ya zo a hadisin Anas bin Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ƙari akan wannan ya ce wannasi ajma'ina, ce sai ya so ni sama da yadda yake son mahaifinsa da ‘ya'yansa da ma mutane gaba ɗaya. To shin zai so annabin Allah sama da yadda yake son kansa? Eh, shi ma, kamar yadda Allah ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, wanda ya tabbata a Sahihul Bukhari ɗin nan, hadisin Abdullah bin Hisham yake ce wata rana mana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya riƙe hannun Umar. Sai Umar ya ce masa, ya annabin Allah, wallahi ka fi soyuwa a gurina sama da kowa a duniya, sama da komai a duniya, sai dai kaina kaɗai. Annabin Allah ya ce wa Umar, har yanzu imaninka da saura ya Umar, har sai ka so ni sama da yadda kake son kanka. Nan take Umar ya ce, wallahi annabin Allah, ka fi soyuwa a gurina sama da yadda nake son raina. Annabin Allah ce, to yanzu ne Umar imaninka ya cika. Saboda haka wannan so kuma, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar yake faɗa, yana tabbata ne idan aka samu zaɓi, ko a ci mutuncin mahaifinka ko a ci mutuncin manzon Allah, wanne ka zaɓa? To a nan ne haƙiƙanin wannan so ɗin zai fito, wanne ka fifita a ciki. Saboda haka la shakka a nan ne soyayyan za ta bayyana. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, wanda a yanzu tun da bai da rai, to ba da kariya ga sunnarsa yana da cikin ba da kariya wa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda zai taɓa manzon Allah, ba da kariya da sadaukarwa saboda wannan taɓa annabin Allah da aka yi Wannan yana nan har yanzu, tun da bai da rai sahabban manzon Allah sun yi nasu, wadda so da yawa abu zai faru ko wani ya zo zai taɓa manzon Allah, suna shirye su ce annabin Allah ka ba mu dama mu felle kansa, ko ya faɗa wa annabin Allah waɗansu maganganu ko ya yi wani aiki, kamar yadda Hatib bin Abi Balta'a kissarsa da aka sani, Umar ya ce annabin Allah wannan munafiki ne, ka bani dama in falle kansa. Saboda haka a nan lokaci ya cin mana, za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله.